Magana ce wacce take buƙatar ƙarin bayani, domin idan ba a yi bayani wannan maganar ta fito ba, to ba za ta fahimtu ba. Mutumin da ya shigo musulunci an ce a kashe shi, ya fita musulunci an ce hukuncinsa kisa, tare da yadda musulunci baya son a zubar da jini, yake kyamar, yake kin kisan kai ta kowane hali. Domin Maulana Shehu Ibrahim a nasa research, a bayanin da ya gabatar wa duniya wanda waninsa bai gabatar wa duniya da shi ba, li'anna nabiyal Hashimi dahar ma gaza, maza Allah sallallahu bai yaƙi kowa ba. To kaga ai ita wannan maganar ita ma ai tana buƙatar ai bayaninta. Bala sadda udwana. Wannan magana ta cewa li'anna nabiyal Hashimi dahar ma gaza, maza Allah sallallahu alaihi wasallama bai yaƙi kowa ba, tana ƙarfafa wa waccan magana da nai cewa musulunci yana kyamar zubar da jini ko kisan kai ta kowace hanya. Amma abinda musulunci yake magana a kansa, Malam Abubakar, Malam Abdulkadir bai zo fa magana, kuma na ga alamar ta sha'abu tana tare santuwa, to ba sai an samu mai taro kai da in na nosa ne wata area, to zan bar wata area, na tungumo abin da yawa. Wa'annan zantuttuka guda biyu, musulunci yana kyama, baya so. Saboda haka ma musulunci bai annabi sallallahu alaihi wasallama bai yaƙi kowa ba, amma bala sadda udwanan, ya toshe wato interfering, ma'ana ya toshe shiga harkar da ba ta mutum ba. Ita rayuwa yadda take, idan dai ka fahimce ta, duk ɗan adam na duniya yana da boda. Duk ɗan adam na duniya yana da iyaka. Daga cikin masu iyaka kai ma kana ciki, kana da boda. Kaga ashe tunda duk ɗan adam yana da boda, kamar yadda kowace ƙasa mai 'yanci take da boda, babu wanda zai tashi ya doshi ƙasar wani ba tare da ya samu biza daga wakilin ƙasar ba, sai kuwa mutumin da yake taɓaɓɓe ko shin mai ruwa uku. Amma duk mutumin da ke da hankali, in zai tsallaka ƙasar wani, to sai an masa biza, ya je wajen wakili yarjejje na wannan ƙasar ta buga masa biza, e wane ya zo ya nemi izini, kuma mun amince tsakaninmu da shi ba zai cutar ba, saboda haka muka yadda shi. Idan mutum bai fahimci wannan ba, to kada ka raba tsakanin wannan misalin da wannan. Idan ka ji ana rigima, to akwai wanda ya shiga ƙasar wani ba da boda ba, kuma ka bincika a memory ɗinka.
Ka shiga memory ɗinka ka gani, duk rigimar da ake yi ba ta wuci wannan ba. Sai idan ka wuce bodar ƙasarka, ka shiga bodar ƙasar wani ba biza, a nan ne 'yan sanda, security za su ba da report, 'yan sanda su kama, in abin ya kai sojoji su shigo, menene menene. Amma idan har an ma boda, to babu matsala. Malam Bakar, wannan magana tana buƙatar ƙarin bayani ko ta fito? Ta fito da kyau. Idan kowa yana da boda, to ba daidai ba ne a shiga hurumin ƙasarsa ba tare da ya buga biza ba. Musulunci da ya aiko, Allah da ya aiko musulunci, ya san kayan kirki ne. Hausawa suna cewa wayo baya sai da taba sai in tana da yaji. Wannan zamanin da taba gari take cin kakatta ba mai kwaba, kafin Allah ya ba mu Shehu Tijjani ne. Wannan karin maganar kafin koyarwa Shehu Tijjani ta zo ne. A lokacin ake cewa wayo baya sai da taba sai in tana da yaji. Ko kuma ka ce mai maɗi ke talla, amma mai zumuwa fa gida ake samun shi. To anan abin da nake nufi, ina magana ne akan matsayin musulunci akan sauran dukkan addinai, da kuma irin yadda ɗan adam yake da hankali da zai gano abu mai amfani da mara amfani. Ai akwai waɗanda suke ba su taɓa shan giya ba, da aka tambaye sai suka ce ai su sun gano ɗan adam abin da yake yi wa ɗan adam jagora hankali ne, ita kuma giya tana gurɓata masa hankali. Wannan tunanin ya hana su sha taba, su sha giya. Kwanaki ina wasu matasa gargaɗi a nan, nake ba su misali da mutumin da ya ce shi in ya samu damuwa sai ya sha kayan maye kana zai ji garau. Na ce to wannan ba za ta yi ba har abada. Na ce damuwa a rayuwa lalle ilallace, idan ko ba a samu damuwa a rayuwa ba to ba a raye ake ba. Kowane zuwa yake yi, addawamu ala halin minal mahali, haka Laraba ke cewa, addawamu ala halin minal mahali. To in ko haka ne, ashe kaga dole a samu ɓacin rai. In shi ma ya gama nasa, turo shi aka yi, sai farin ciki zai zo. Idan farin ciki ya gama, shi ma turo shi aka yi, sai bakin ciki ya zo. To haka rayuwar ɗan adam take, haka take. Wanda ya zaci ba haka ba, ko ya ga ba haka ba, to ya sake checking ɗin memorin kwalwarsa, kila baya ribas. Da aka halicci Annabi Adamu, sai da aka yi wa ƙasar halittarsa ruwan bakin ciki na shekara 40, aka yi wa wannan ƙasar ruwan farin ciki na shekara 1 tak. To kai ɗan adam, ina za ka ce wai kai ba za ka samu damuwa ba? Kai in ka samu damuwa sai ka sha kayan maye kana za ka manta. Ya za ka yi ka manta? Ba za ka iya mantawa ba, ba zai yiwu ba. A raye kake, ba a mace kake ba. Na ce misalin mutumin da zai ce shi sai ya sha kayan maye, to ga misalinsa. Mota ce aka yi amma ba birki, kuma a cikin jama'a ake tafiya. Ina ƙwararren direban da zai iya janta? Babu. Ita ce ansa. A ce ga mota ana janta a cikin mutane babu birki, to ni ban san ƙwararren direban da zai iya janta ba.
To wannan shine ɗan adam idan hankalinsa ya gushe. Annabi Saidi ya Luqmanu yana cewa da ɗansa, wasbir alama asabaka, sai ce fa inna zalika min azmil umur. Ka rinka haƙuri akan abin da yake samun ka na rashin jin daɗi. Fa inna zalika, yin haƙuri akan abin da yake samun ka na rashin jin daɗi, min azmil umuri, yana daga muhimman kayan rayuwar duniya. Ma'ana idan mutum ya rasa wannan, ya rasa wani muhimmin abu na kayan rayuwar duniya. Malam Bakar, akwai wata hikaya amma ba na son faɗe ta. Malam Bukatar, hikayar wato waye da gaya ita kullum sai ya tsokane ni da ita. Mai ban dariya, mai ban dariya hikayar. Domin yanzu wannan hikayar, to kada in faɗi shekarun mutane ce kai ashe liman ɗin ya ɗan tura, to ba zan faɗa ba. To wannan, wato waɗannan dalilai da na faɗa idan sun fito, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala duk da tsada da kyau da muhimmanci na musulunci ga ɗan adam bisa bayan ƙasa, ai kaga akwai wani sahabi na annabi da ya zo ya musulunta, Ibn al-As ne. Da ya zo ya musulunta, annabi ya ce dama na san hankalinka sai ya jawo ka zuwa ga musulunci. Ka gani ko? Kaga ashe mai hankali in dai zai aiki da hankalinsa, to ba abin da zai karɓa sai musulunci, domin shi ya daidai da ɗan adam bisa bayan ƙasa. Duk wani tsarin da za a yi sai kaga tasgaransa, sai kaga inda ya gaza, amma ban da musulunci. To duk da wannan tsadar ta musulunci, Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yi la ikraha fi din. Saboda me? Yace qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Shikenan, ga marasa lafiya kululu, ga kuma magani. To sai an tilasta aje a sha? Wanda ba so ya ta zama da ciwonsa, wanda kuma yake so to ga magani, wane ya sha ya warke, wane ya sha ya warke, wane ya sha ya warke. To kaga wannan la ikraha fi dini tana karfafar waccan magana ta shi la'anna nabiy al-hashimi dahr ma gaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yaki kowa ba, walakin bala sadda udwanan, amma ya toshe shishigi ne. To addinin musuluncin da ya ce la ikraha fid dini, kada a tilasta wa kowa ya shiga musulunci, a bari wanda yake so ya zo ya shiga, wanda baya so ya yi abin da ya ga dama. Ko fa menene, idan mutum ya ce shi gumaka zai bauta, sai a ce to ai ta bauta wa gumaka, amma dai ƙasar tamu ce, sai ka biya mu jizya. Kaga la ikra fi din ta zo. To a nan sadda udwanan, mutumin da ya ce eh to tun da haka ne, to yanzu na ga dama na shiga musulunci, gobe kuma sai ya ce ya fita, bai taka boda ba, yawwa, bai yi tsokana ba, ya yi tsokana. To saboda musulunci ya nuna wa musulmi, ya nuna wa duniya cewa musulmi ba da wasa yake shiga addini ba, kuma Allah bai zaƙu ba da cewa sai mutane sun shiga addini. In suka shiga shi su za su amfana, idan ba su shiga ba ba zai cutu ba. Shekara biliyan nawa aka yi ana zaune zaman kashe wando, me ya cuci Allah? Tsuntsaye da dabbobi a jeji da suke bere ɗansu, me ya cuci Allah? Ya ciyar da su, ya shayar da su, ka gansu bulbul. Wallahi shanun jeji sun fi na gida lafiya, dabbobin jeji sun fi na gida lafiya, ka gansu suna sheƙi, amma ko raka ɗaya ba sa yi.
To kaga a nan la ikraha fi dini ta fito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yaki kowa ba. To kaga waccan yaƙin da aka yi, duk wanda manzon Allah ya yi, to nan za ka ɗauko shi ka ɗora ka ce tunda Allah ya ce la ikraha fi dini, to abin da musulunci bai yarda da shi ba, tsokana. Tsokana musulunci bai yarda da ita ba. Saboda me? Saboda ga ka'ida cewa kowa yana da boda. Wani ma yake da boda, balantana shi ya yadda boda ka ba zai shigo maka ba. Wace ce boda ka? Kai za ka yi control ɗin komai naka. Amma idan ka ce musulunci ne zai control ɗin komai naka, to fa dole kuma ka sallama masa. Balantana ka ce kai ka fita cancak daga musulunci ɗin, ka koma wani abu daban. To kaga wannan ita ce babbar tsokana. To sai musulunci ya ce to a kashe mutumin da ya yi wannan. Ya fito? To wannan yana daga cikin dalilin da ya sa wanda ya yi ridda ake hukunta masa hukuncin kisa. Bayani na ɗaya kenan. Bayani na biyu, shi ɗan adam a duniya wato memba ne. Magana ta fito? Ɗan adam a duniya wata gaba ce a cikin gaɓoɓi. Ma'ana in ka ɗauki mutane gaba ɗaya abu ɗaya ne. Magana ta fito? In ka ɗauki mutane gaba ɗaya abu ɗaya ne. Ille dai kawai saboda hikima ce, al'akhamusu, al'akhamusu, wannan fatar da ake takawa ita ake cewa akhamusu. To ai kaga yadda aka yi ta ya yi daidai da fatar da ke cikin nan nama. Wannan sai a taka komai da ita a shalalai. Allah shi ya san me yasa a cikinta. Hannu wannan naka shi kuma yadda aka yi masa nasa sinadarin ba a yi shi kamar wajen zama ba. Sirrin da ke nan baya can, sirrin da ke nan baya nan, sirrin da ke ciki baya waje. Ya fito? To wannan su ne fa dukkan mutane. Kaga mutane, Ubangiji shi ya wannan gabar, ya zo ya yi nan, ya yi nan, ya yi ko'ina a jikin mutum. To haka mutane fa suke. Wani a tukulluma kai ce, wani kai ne, wani wuya ne, wani harshe ne, wani ido ne, wani kunne ne, wani hannu ne, na mai na al'umma, na al'umma gaba ɗaya. To saboda haka idan tsarin yadda Allah ya jikin ɗan adam yakan kamu da rashin lafiya. Akwai rashin lafiyar da idan ya yi ta sai a shafa magani kawai sai ciwon ya gushe. Akwai rashin lafiyar da idan ya yi ta sai an sha wani abu tukuna. Akwai rashin lafiyar da idan ɗan adam ya yi ta to fa sai an yi operation, sai an fasa a ciro cutar. To akwai rashin lafiyar da idan ya yi sai an sare wannan gabar. To akwai wacce take kuma kawai ya tafi shine daidai, ya mutu. To amma wannan Allah bai ba wani damar ya yi haka ba in ba shi wanda ya yi haka ba. Saboda haka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kanku, ba ku kai kanku ba. Kai ba wai kisa na hakika ba, a'a, wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Duk abin da ake jin zai halakar da dan adam, kada ka kuskura ka shiga ciki. Saboda mi? Hujjar Allah ɗaya ce, ba kai kai kanka ba, shi yayi ka. To saboda haka maganar fitar ranka shine zai ba da a tsorate a kai. Ya fito? To abin da musulunci yake kallo, yana ganin cewa wanda yake cikin addinin musulunci ya fita ya koma wani, ya kamu da ciwon da ya fi ƙarfin sankara, ya kamu da ciwon da lafiyarsa kawai a kashe shi.
Magana nan ta fito? Ta. Alqada'u fi man irtadda 'anil islam. To akwai bayani na uku. Akwai bayani na uku. Alhaji ka dan makara ko? To akwai bayani na uku. Bayani na uku shine a wajen Allah misalin addini kamar misalin takardar kuɗi ce. Magana ta fito? Misalin addini kamar misalin takardar kuɗi ce. Takardar kuɗi, gwamnatin da take da authority, take da power, take riƙe da madafan mulki, ita ce za ta yadda cewa eh, wance takardar kuɗinmu ce. Amma in ba wannan ba, duk wanda ya ce takardar kuɗi ce, sai a ce a wajen ka ba. To saboda haka Allah shi ya aiko annabawa. Annabin ƙarshe da Allah ya aiko kafin ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabi Isa. To amma kama tun daga annabi Isa har zuwa duk sauran annabawan da aka yi, Allah ya ce shi yanzu a wajensa kuɗin da za ka bayar da su a baka abin da kake so a fadar Allah, a gwamnatin Allah, to shi ne musulunci wanda annabi Muhammad ya zo da shi. Shi ne wannan duk abin da kai, to wannan Allah ya ce eh, in ka ba da shi a baka kaza, ya yadda da shi. Amma waninsa, to kamar misalin a yanzu ne ka ɗauko irin jan silan nan na da, ko farin silai na da, ko fan irin na da, fan ɗaya da ake cewa, sai ka ɗauko fan 5 ka ce wallahi so nake in shiga kantin Kwari, ina son sai yadi. Wa zai baka? Ba wanda zai baka. Tare da cewa da kuɗi ne, fan ɗin nan shi ake ci a da. To amma a yanzu kai ɗan gidan Zakiru, gyale shi, gyale shi. Shi ma duk Zakiru ya koya mai wallahi rashin zama wuri ɗaya. A me yake ci alhaji? Yawa, to kaga yayi yawa, yayi yawa. Kaga a addinai da ake da su na da, Yahudanci, Nasarananci, waye waye waye, duk addinai ne, amma kuma a da. A yanzu wanne ne wanda yake ci yanzu? A musulunci. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To saboda haka a wanda ya ridda ya bar musulunci, to hukuncinsa a kashe shi. Ba wanda zai iya ba da hukuncin a kashe wani sai Allah. Amma kaga saboda irin yadda musulunci baya son kisa, sai ya ba da matakai na kaucewa abin da mutum ya ce zai yi. Ai kaga akwai matakai na sabo, saɓan ma akwai kankane, akwai babba. To kaga wannan duk saboda me? Saboda Allah ya nuna cewa kisan nan shine na ƙarshe. Waye zai ba da dama a kansa? Allah. حدثنا يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من غير دينه فاضربوا عنقه. ومعنى قول النبي صلى الله عليه وسلم فيما نرى والله أعلم: من غير دينه فاضربوا عنقه، أنه من خرج من الإسلام إلى غيره.
مثل الزنادقة وأشباههم، فإن أولئك إذا ظهر عليهم قتلوا ولم يستتابوا، لأنه لا تعرف توبتهم، وأنهم كانوا يسرون الكفر ويعلنون الإسلام، فلا أرى أن يستتاب هؤلاء ولا يقبل منهم قولهم. وأما من خرج من الإسلام إلى غيره وأظهر ذلك فإنه يستتاب، فإن تاب وإلا قتل. وذلك لو أن قوما كانوا على ذلك رأيت أن يدعوا إلى الإسلام ويستتابوا، فإن تابوا قبل ذلك منهم، وإن لم يتوبوا قتلوا، ولم يعن بذلك فيما نرى، والله أعلم. من خرج من اليهودية إلى النصرانية، ولا من النصرانية إلى اليهودية، ولا من يغير دينه من أهل الأديان كلها إلا الإسلام، فمن خرج من الإسلام إلى غيره وأظهر ذلك فذلك الذي عني به، والله أعلم. وحدثنا يحيى يا زن تدمو لا أن أرجي هذا مر لا أرجي تكلم يوا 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 يوا. حدثنا يحيى عن مالك، يا زن تدمو عن مالك، يا كربو دغا إمام المذهبي، عن زيد بن أسلم، يا كربو دغا زيد بن أسلم، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم yace manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi kala ya ce man gayyara dinahu, duk wanda ya canja addininsa, fadribu unuqahu, to ku kashe shi kawai. Wa ma'ana qauli annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'anar maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa, fi ma nura, cikin abin da muka fahimta. Wannan yana daga adalci na karatu, kuma yana daga adalci na fahimta, ka ce kai abin da ka fahimta kenan. Da rashin yin haka sunansa rashin adalci na fahimta ko rashin adalci na karatu. Ka ce kai inda ka tsaya duk wanda bai tsaya nan ba bai zo wajen tsayawa ba. Kai waye? Wannan damar mutum ɗaya ke da ita a cikin musulmin duniya. Mutum ɗaya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ban da shi ba wanda zai ce wanda bai tsaya nan ba bai tsaya wajen tsayawa ba. To idan da za a ce mutane mu fahimci wannan, wallahi za a ga an zauna lafiya. Kuma duk mai wannan fahimtar za ka ga zaune yake lafiya da mutane, zaune ake lafiya da shi. A ina sahabbai waɗanda aka samu saɓani tsakaninsu, sahabban annabi ne, wannan ya ce ni kaza nake gani, wannan ya ce a ba haka ba ne, ni kaza nake gani. Kuma tunda ba kai ne annabi ba, ba kai ne Allah ba, kai ake wahayi ba, sai magana ta tsaya nan. Wa'annan tabi'ai haka suka yi, tabi'an tabi'ai haka suka yi. To kullum in kaji an samu rigima, to wani ne fa ya tsallaka bodan wani. Yawwa, magana ɗazun. To kana da 'yancin fahimta, kana da 'yancin faɗar ra'ayinka, kana da 'yancin abin da ka fahimta ka tsaya nan. To amma wani sai ya ce a baka da shi, abin da ka fahimta ba daidai ba ne kuma ba gaskiya ba ne, bai shiga maka boda ba. To in ka ga rigima irin wannan ke jawo ta. Na'am, fi ma nura, cikin abin da muke gani, wallahu a'lamu. To kuma sanin daidai sai Allah. Yawwa yawwa, eh, wallahu a'lamu, sanin daidai sai Allah. A'lamu anna man gayyara dinahu, na san wanda ya canja addinin sa, fadribu unqahu, ku sare shi.
Wannan fadribu unuqahu ana magana ne da abin da ake ciki. Ma'ana abin da ake ciki, ana magana ne da zamanin da ba a da wani abin da za a kashe mutum da shi ya san an kashe shi irin me, irin takobi. A lokacin ba a da komai sai shi. To amma ai almautu wahidu. To amma duk da haka baya halatta a ce a ba mutum fauzin ya sha, ya cancanci a kashe shi a ce a ba shi fauzin ya sha, baya halatta. To amma idan ta kama za a yi kisa da wani abu ba takobi ba, shikenan, magana ce dai ta kawai hanyar kisa ce. Yawwa. Fadribu unuqahu annahu man kharaja, annahu ma'anar man kharaja min al-islam ila ghairihi, wanda ya fita daga musulunci zuwa ga waninsa. Kaga kenan da mutum zai fita daga yahudanci ya ce nasarananci ya shiga, sai Yahuda suka kawo kara wajen musulmi, to ba za a yi wannan hukuncin ba. Saboda mi? Saboda mi? Saboda a wajen musulunci addinin da yake ci a gwamnatin Allah shine musulunci. Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Kamar misalin mutum ne ya zo kotu yana ƙara, wani ya ɗauke masa fan ɗaya. Fan ɗaya ta da a yanzu kuma 2016, a 2016 ya je ya kai wani ƙara cewa ya ɗauke masa, ya yi masa sanan fan. Don Allah ko an ga fan ɗin za a yi mata hukuncin sanan naira mai rai? Kaka ba za a yi ba. To magana kenan. Shi kenan za a saurare su a ga ajiya ya za a dan saurari maganar, amma ba wancan hukunci ba. Misalin zanadika, kamar zandiƙai wa ashbahim da ire-irensu. Ma'ana zanadika wanda ya fita daga musulunci, wa ashbahim da ire-irensu, mutumin da zai bayyana kalma ta me, ta musulunci ya ɓoye kafirci, to wannan shine zindiki. Fa inna ula'ika, wancanaka, iza zuhira alaihim, idan aka kama su, kutilu, za a kashe su, walam yustatabu, ba za a ainihin wato karɓi tubarsu ba. La'annahu, domin yadda lamarin da sha'anin yake, la tu'raf taubatuhum, ba a sanin tubarsu. Wa annahum su wa ina dan gidan zakir na ko zakirin Alhaji ba zai san da Allah ya samu ko dan gidan zakirin ko haba. Ai ya kamata daga can ne suka abun nan ɗinta. Eh, ta yi kirya abun nan da yawa wallahi. Na'am, sai wanne ne? Aha. Walam yustatabu, ba za a karɓi tubarsu ba. La'annahu, domin yadda lamarin da sha'anin yake, la tu'rafu taubatuhum, ba a sanin tubarsu. Kwarai kuwa. Wa annahum kanu yusirruna al-kufra, sun kasance suna ɓoye kafirci, wa yu'linuna al-islam, suna bayyana musulunci. Fala ara an yustataba haula, ba na ganin wa'annan za a karɓi tubarsu. Wala yuqbalu minhum qawluhum, ba a karɓar maganarsu. Wa amma man kharaja min al-islam, amma wanda ya fita daga musulunci, ila gairihi, zuwa waninsa, wa azhara zalika, ya bayyana haka, fa innahu yustatabu, ana karɓar tubarsa. Ma'ana shine abin da na faɗa, za a iya gani a daidaita tsakaninsu, a ce to ai wannan tunda da ya ce ya dawo, ai shikenan, sai a daidaita. Yawwa. Na'am.
Wa illa qutila, in ba haka ba to a kashe shi. Wa zalika law anna qauman, da a ce wasu mutane kanu sun kasance ala zalika a bisa wannan. Ra'aitu an yud'au ila al-islam, ina ganin a kira su zuwa ga musulunci, wa yustatabu, a nemi tubarsu. Fa in tabu, in suka tuba, qubila zalika minhum, sai a karɓi tubarsu. Wa in lam yatubu, idan ba su tuba ba, qutilu, sai a kashe su. Ko Alhaji Umar, ko waccan ko wannan za a sa ɗayar, sai a cire wannan ɗin.
Ya musu nace a cire wannan.
Ai suna ba da wahala ne. Yawwa, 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 to ka gani, yawwa, to ka gani, yawwa. Ai yayi, ta yi, Alhaji Umar, ta yi nan, ta yi. Yau sai ka ɗan rage ta kaɗan. A ya je ma ai Alhaji Umar ya gama, je ka. An gama ai. Na'am. Sai me? Wala yuqbalu minhum qawluhum, ba a karɓar maganar tasu. Wa amma man kharaja min al-islam yustataba haula'i, fala ara an yustataba haula'i, wa inna ina ganin ba za a karɓi tubar su ba. Wala yuqbalu minhum, ba za a karɓa daga wajen su ba. Wala yuqbal qawluhum, ba za a karɓi maganar su ba. Wa amma man kharaja min al-islam, amma wanda ya fita daga musulunci, ila gairihi, zuwa waninsa, wa azhara zalika, a nan ne magana da nake son mu lura. Wa azhara zalika, ya bayyana tubarsa. Wannan fahimta ce. Yawwa. Fa innahu yustatabu, wa azhara zalika, ya bayyana fitansa daga musulunci. Fa innahu yustatabu, to a nuna masa, ma'ana a nuna masa, wani eh, kana cikin hadari fa, maganar abin nan fa da kai fa ba ka fita daga musulunci. Fa in taba, idan ya gane ya tuba, to shikenan sai a karɓi tubarsa. Wa illa, in ba haka ba fa, kutila, to sai a kashe shi. Wa zalika, ya ce wannan, law anna qauman, da a ce wasu mutane, kanu ala zalika, suna akan haka, ra'aitu an yud'u ila al-islami, ina ganin ya kamata a kira su zuwa ga musulunci. Ma'ana da wasu mutane za su yi ridda, a ce misali sun yi abin da yake fita ne daga musulunci, to ni abin da nake gani, yud'u ila al-islam, a nuna musu cewa sun fi aikata abin da yake fita ne daga musulunci. Wa yustatabu, kuma a nemi su tuba. Fa in tabu, idan suka tuba, qubila zalika minhum, sai a karɓi wannan tubar tasu. Wa in lam yatubu, idan ba su tuba ba, qutilu, sai a kashe su. Wa lam yu'na bi zalika, amma ba a nufi da wannan fi ma Nura, waccan magana da ake ta fassara ta, fi ma Nura, a bisa abin da muka fahimta, wallahu alam, Allah shi ya san daidai. Man kharaja min al-yahudiyyati, wanda ya fita daga misalin yahudiyanci, ila nasraniyati, zuwa nasarananci, wala min an-nasraniyati, ko kuma wanda ya fita daga nasarananci, ila al-yahudiyyati, zuwa yahudiyanci, wala man yugayyiru dinahu, ko kuma wanda zai canja addininsa, min ahlil adyani, daga masu sauran addinai, kulli ha, dukkanta, illa islam, musulunci ne kawai. Ma'ana dan mutum yana bori, ya ce shi yanzu ya daina bori, ya koma wani shirman daban, to ai ba za a ce shi kenan ya yi ridda daga addininsa ba. Man gayyar dinahu faqtuluhu ba. Eh, to shi ne. Faman kharaja min al-islam ila ghairihi wa azhara zalika fa zalika alladhi aniya bihi. Annabi yana nufin wanda ya shiga musulunci ya fita, to shine ake magana. To kuma wannan shine fahimtar imami, ya ce to in mutum ya ne ya tuba, saboda abin da ya sa wasu lokatai mutum zai yi abin ridda bai sani ba. To idan ya aka ce kai abin nan fa da kai fa ga hukuncinsa, ka tuba, to in ya tuba shi kenan sai a ce a karɓi tubarsa. Eh.
وحدثني نعم نعم.
Nace zamani ya zo na kisa.
Na'am.
Ka ce mutum ya sha guba ya kashe kansa ya halatta.
A'a, ba haka na ce ba, Malam Abubakar. Ai ba haka na ce ba ko? Yau ba haka na ce ba. Ina magana akan hukuncin abin da ake kisa da shi na shari'a. Na ce an bayyana takobi ne saboda a lokacin shi kawai aka sani, amma wasu abubuwa idan suka fito daga baya a iya yin kisa da su. Na ce amma ko da a lokacin baya halatta mutum hukuncin kisa ya kama shi a ce a bashi guba ya sha, shi kenan kamar wancan baya halatta. Yawwa, to na'am.
A yanzu ana allura da mutum allura ne.
To me yasa ake yi?
Saboda a kashe shi.
A'a, ai akwai dalilai. Da cewa kai da ni, malam, na ji ana kaza, me yasa ake yin haka? Ai ni abokin likitoci ne. Ina da abutaka da likitoci, wani bi mu daidaita, wani bi kuma in ce a'a, musulunci bai yarda da wannan ba. An ji magana ta malam aiko allura da ake yi da ta a kashe mutum, kaga ita ma ta sha bamban dai da guba. Tun za har yau in ka ji an ba da guba, harka ce ta makari. Shi ko makari shine a illatar da mutum a ɓoye. To shi kuma kisa ba abu ba ne da ake yin sa a ɓoye. Saboda haka wannan allurar ta sha bamban da wancan. Abin da yake faruwa, kamar yadda ɗazun na tunatar da mu cewa duk wani tunani wanda ba na musulunci ba to ragagge ne, amma tunanin musulunci shine cikakke. A tunane irin na kafirci, idan mutum yana rashin lafiya, rashin lafiyar ta ci ta cinye, to wannan a hukuncin hankali da addinin kafirci ya halatta ya ce a yi masa allura ya mutu. Tsananin rashin lafiya ita ke sa tunanin kafirci ya ce a yi wa mutum allura ya mutu. To wannan ba tunanin musulunci ba ne. Tunanin musulunci, duk tsananin rashin lafiya ba za ta yiwu marar lafiya ko wani nasa ya ce a yi masa allura ya mutu ba. Saboda me? A wajen musulunci rashin lafiya ibada ce, jinyan marar lafiya ibada ce. To idan kuwa harka ibada ce, kayan lada ne. Idan kuwa abu kayan lada ne, baya yi wa mumini yawa. To kaga daga nan musulunci ga fahimtarsa, kafirci ga fahimtarsa. To saboda haka a musulunci baya halitta a yi wa mutum allura dan tsananin rashin lafiya ya mutu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada tsananin rashin lafiya ya sa wani ku ya burin mutuwa. Idan abin ya kai ya kawo, sai ka ce to Allah, abin da ya fi da rayuwata da mutuwata, duk wanda ya fi Allah kai man. To shine ƙarshen abin da mutum zai yi. Eh, idan makantar ta yi yawa ba, Malam Bakar, na ce idan makantar ta yi yawa sai mutum ya haka. To abin da aka ce lada ne, rashin lafiya fa lada ne. To ka ce Allah, da ka hana ni ladan nan, da ka bar ladan nan, ni wanda ka ga ya fiye man kai man. Dai ka ga yaya yawwa, ka gani. Amma in ka ce a'a, ba a sallama ba, ba a sallama ba. Dan ƙarshen ci bayan da mutum zai samu na girtsewa da rashin haƙuri da gajen dangana da zai faɗa kenan. Shine na ƙarshe, kalmar ƙarshe, damar ƙarshe kenan da annabi ya bayar. Amma me ake so? So ake idan ba lafiya a haƙura, a yi ta wurin lada wajen Allah. To amma nan kuma akwai wani abu, muna da wata al'ada, sai mu ringa ganin wai muna ba mu da lafiya kada mu sha magani, kamar mun kai karar Allah ne. To wannan ba daidai ba ne.
Yawa, ba gwaninta ba ce a wajen Allah baka da lafiya ka ki neman magani. A wajen Allah gwaninta a wajensa baka da lafiya ka nemi maganin ciwon da kake da shi. To shi kenan, kuma dama ba magani ba ne mai ba da lafiya, Allah ne mai ba da lafiya. Neman maganin kansa sunansa ibada. To shi ne ya fito? To sai wani na ja wannan. وحدثني مالك عن عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن عبد القادر عن أبيه أنه قال: قدم على عمر بن الخطاب رجل من قبل أبي موسى الأشعري فسأله عن الناس فأخبره، ثم قال له عمر: هل كان فيكم من مغربة خبر؟ فقال: نعم، رجل كفر بعد إسلامه. قال: فما فعلتم به؟ قال: قربناه فضربنا عنقه. فقال عمر: أفلا حبستموه ثلاثا وأطعمتموه كل يوم رغيفا واستتبتموه لعله يتوب ويراجع أمر الله ويراجع أمر الله. ثم قال عمر: اللهم إني لم أحضر ولم آمر ولم أرضى إذ بلغني. سبحان الله. وحدثني مالك إمام المذهب أذن تدني عن عبد الرحمن بن محمد، عن عبد الرحمن بن محمد يا كبر عبد الرحمن أم محمد عن عبد الله عن عبد القادر عن أبيه يا كبر بابانس أنه قال ياتي قدم على عمر بن الخطاب رجل، shine fa'ilinsa. Wani mutum ya zo wajen Saidi Umar dan Khattab min qibala Abi Musa al-Ash'ari, daga wajen ɗaya daga cikin gwamnonin Umar, shine Abu Musa al-Ash'ari. Fasalahu anin nasi, sai ce ya mutane, ya abubuwa, ya gwamnatin, ya waye. Fa akhbarahu, ya gaigaya masa duk abin da ya gaya masa. Summa qala lahu Umar, sai Saidi Umar ya ce da shi: hal kana fikum min mugharribati khabarin? Ba wani sabon labari? Ma'ana da abin da shi wannan mutum ya gaya sai dai Umar bai ji wani sabon labari ba. Ya ce ba wani sabon labari? Wa qala na'am, sai ce eh. Ya ce na'am, ya ce a akwai, akwai, akwai. Rajulun, wani mutum ne, kafara ba da islamihi, yayi ridda, yana musulunci ya fita daga musuluncin. Faƙala, sai ce to fa ma fa'altum bihi, ya kuka yi da shi da ya ce ya fita daga musulunci? Kala, sai ce qarrabnahu, ai abin da muka yi kawai jawo shi muka yi, fa darabna unkahu, kawai sai muka sare masa kai. Ba wani abu. Ya ce ayo ina za a saurara sai dai Umaru, ina haba, mutum ya ce ya shiga ya fita musulunci kuma shi kenan a saurara masa? Kawai abin da muka yi kenan. Faƙada Umar, sai dai Umar ya ce afala habastumu, haba jama'a, ya kuka yi wannan garaje yanzu? Dan me ba ku daure shi ba salasan, kimanin kwana 3, wa amtumu kullu yawmin ragifan, kullum ku bashi gurasa ɗaya, wastatabtumuhu, ku nemi ya tuba, la'allahu ya tubu, ta yi ya tuba, wa yuraju amrallahi, ya dubi girman lamarin Allah, ya tuba ya dawo wa Allah. Sai to ai sai dai Umar yanzu a zame gama ta gama, wannan mutum tuni mun sare shi, ba wannan duk abin da ke faɗa dai an riga an gama. To sun maƙala Umar, sai dai Umar da ya ga girman lamarin ya ce: Allahumma, ya Ubangijinmu Allah, inni lam ahdur, wannan kwama canar da aka yi ta bana nan, walam amur, kuma ban ba da umarni ba, walam arda, yayin da aka gaya man ban yadda ba, iz balagani, da labari ya zo ban. Saboda haka in aka tashi lahira su za ka tambaya, ba ruwa na Allah, kada a tsoma ni.
Kai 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 kai, shari'a ina a kashe mutum. Ai kashe mutum, maza Allah yana ce a wani hadisi, wato duniya ma gaba ɗaya a ce ta ƙare ta tashi akan mutum ɗaya mumini ya mutu. Duniya gaba ɗaya ta tashi akan a kashe mumini ɗaya. To ai abin da ya sa mutane ba sa fahimtar wancan tafsiri da Shehu Ibrahim ya yi, shi tafsirin nan wato na wanda yake cewa haba wannan ayar Alhaji kwanaki ma kai ka jawo min ita ba, na ya mashar aljinni wal insi, a ba ita ba, na wa ma khalaqtul jinna wal insa, yau wa ma khalaqtul insa wal wa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga ai tafsirin da Shehu yayi mata wajen tafsiri ne mai masifar kyau. Wa ma khalaqtul ins jinna wal insa, haka ne ko? Illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati matin. Kaga a nan Shehu ya kasa duk mai wata dama kowaye akwai abin da ya sa yake tare da waɗanda yake tare da su. Kama sarki ne, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, waye waye waye, kowaye, duk mutumin da Allah ya ba dama, to wannan ayat ta sanyo shi, kuma Allah ya tsame kansa. Shi abin da ke ibada a wajen Allah ba wai fa yadda muke zato ba ne, ba kamar yadda muke ji ba ne. A'a, ka san abin da ake ce, abin da ya sa Allah yakan ɗauki salon maganan mu ya yi mana bayani da shi, amma idan ba mun natsu ba, ba za mu fahimci abin ba. Yanzu misali, ka mu ɗauko ta ɗan ƙaramin misali, bawan sarki, don Allah akwai wanda yake da garanti a gari irinsa? Yawwa, ba na buƙatar, ba na buƙatar, magana ta shiga, ta shiga. Saboda mi? Saboda yana ganin dai muddin sarki ne sarki, to fa shi fa dama shi sarkin kawai yake da shi, shi bawan sarki ne. Magana nan ta fito? Akwai sarkin da zai ce ya kori bawansa? Ya yi kamar ya zama jifan gafe ya baidu. Sarki zai ce ya kori bawansa? A'a, sai dai ya zane shi ko ya ɗora masa wani abu mai wahala. Amma in bai ba fa, yana cikin walkaminsa da tambelansa da kama karyarsa da duk abin da yake so, saboda mai hujjarsa ɗaya ce, shi bawan sarki ne. Maganar ta fito? To ta nan ne fa za ka yi muƙaranar waccan bauta. Muddin kai bawan Allah ne, to fa baka fa da wata damuwa. Allah zai ce ya kore ka? Eh, dan sabanka Allah zai ce ya kore ka? Ai kaga Allah ba zai ce ya kore ka ba dan sabanka, sai dai kawai ya ga mene zai maka na cewa ka saba masa. Magana na ta fito? To idan ta fito, kaga ashe babu izzu, babu girma na sosai irin ka zama bawan Allah, babu yanci na sosai irin ka zama bawan Allah, babu natsuwa ta sosai irin ka zama bawan Allah. Magana ta fito? Allah can da ya ce wa ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'budun, ma'anar ibadar shine tsarkake Allah, gaya wa Allah maganar da yake so, aikata abin da yake so, kuma wannan aikin idan ka kwatanta shi da sauran aikace-aikace ba wahala ba ce, ba ƙasƙanci ba ne, ko ba abin da ya fi ƙarfinka ba ne.
Magana nan ta fito? To idan ta fito, kaga sai ragowar. Shi dai ga abin da yasa ya halicci halitta, aljan ko mutum. Ma uridu minhum min rizqin. To daga nan an fito ta, an shigo tafsiri. Dukkan wanda ka sani, kama tun daga mai gida a gidansa, uban gida a fadar da ake masa barantaka, ciyaman, waye, gwamna, shugaba, waye waye, ja kai ta kwacancanawa. Ma uridu minhum min rizqin. Akwai ɓangaren da su aikin su su shigo da kuɗi, aikin su su shigo da kuɗi kuma su taskace kuɗi. Aikinsu na uku, in za a kashe kuɗi su tsara yadda za a kashe. Wannan su ne ɓangare na farko. Ya ce ma uridu minhum min rizqin. Sai ɓangare na biyu, wa ma uridu an yut'imun. Wannan yut'imun, saboda balaga ta Alkur'ani, a kawo kalma ɗaya wacce sauran sa biyo ta. Ɗan adam, magana farko ya ci abinci, daga nan ne zai nemi ruwa ko abin sha. Ko idan ba a ci ba a sha? Ai ba na san zai yiwu, sai an ci kana za a sha. Ba na san idan ba a ci ba za a magana sutura. Ina san ci yana gaba da sutura. Ba na san idan ba a ci ba za a shiga ɗaki. Ci yana gaba da neman ɗaki. Ba na san idan ba a ci ba a iya yin bacci. Ci yana gaban bacci. Ga yanan dai, ga yanan dai, ga yanan dai, ga yanan dai. To ma wannan shine kaso na biyu, ma uridu an yut'imun. Ma'ana barwan mutum na biyu su ne waɗanda suke layin an yut'imun: masu girka abinci, masu wanke sutura, masu shara, masu wanke mota, masu jan mota, masu gini, masu wa fanaca, masu waye, masu waye, masu waye. To ya ce Allah ya ce ba na buƙatar wa'annan, ni ne razzaku. Kaga ba na buƙatar a bani kuɗi. To kuma ni ne ganiyu, ba na buƙatar wani abinci. Kaga ai Annabi Isa da mutanen Annabi Isa da babansa, sai aka ce su alloli ne ko? Sai Allah ya ba da ansa amma a fakaice, sai ce mal masihu Isa ibn Maryama illa rasulun. Kaga an faɗi matsayinsa. Kad khalat min qablihi rusulu. Kaga an sake bayani akan matsayinsa. Wa ummuhu, baba sako da kuka ce ita ma Allah ce, siddiqatun, ita ba annabiya bace, siddiqiya ce. An sa akan maganar ku cewa alloli ne, to in kuna da hankali gata, kana ya akula ni ta'am. Kaga ya fito, mabukaci zai zama Allah? Kaga mabukaci bai zama Allah ba. To wannan shine. To saboda haka mutum ya zama bawan Allah, to a nan ne hakikan natsuwa take. Allah ka mai da mu bayinka. Allah ka yi da mu zama bayinka. To sai wani, akwai wani bayanin da na? Aha, a cikin na biyu ne muko? An kai ƙarshe? Na'am. Lam ahdur wa lam amur wa lam arda iz balagani. To yayi kyau. Eh? Suka yi. Yawwa. A'a, to ai Malam Bakar yayi kyau wannan maganar. Shi wato idan aka ce mutum yana da hujja, to dama gwargwadon fahimtar su zai. Kaga su tun da Annabi ya ce wanda ya canja addininsa faqatuluhu, da fa da fa, kaga bai kamata a jinkirta ba. To amma da yake ita maganar Allah ba a iya fahimtar ta sai dai idan Annabi ne ya bayyana ta. Maganar Annabi ba ta fahimtuwa sai idan malamai ne suka bayyana ta. Amma dan kana jin Larabci kawai ka fassara maganar Annabi, to za a yi kuskure.
To ai kaga a nan kamata ya da sun fahimci muhimmancin kisan, to ya kamata a aiko wa Saidi Umar, tunda ai kaga a shari'a hukuncin ƙarshe na kisa ne. Wa yake ɗauke da shi? Allah. Daga Allah sai annabi. Dama annabi Allah ya bashi certificate ɗin cewa da abin da ya ce da ku ku karɓa, kada ku ce ina ya samu. To saboda haka da an tuntuɓi Saidi Umar, to Amirul Mu'minin, gashi kaza, abin nan ya kai mutumin nan kashe shi zami. To ba su yi wannan ba. Wata kissa kuma na Abubakar, amma ita ma tana da ban dariya, ba a yi ta ba. Wai wani mutum ne, to bai da lafiya, ‘ya'yansa ke jinyarsa. To irin jinyar nan ce ta da, sai a ta cusa mutum saki-saki. To sai wani mai hankali ya zo ya dube shi ce, "Kai, ina ganin bawan Allah nan da za a samu kunun tsamiya mai ɗumi." Sai mutum ya ce, "To sai wannan." Gaga tunda wato masu jinyar tasu, tunda 'ya'yansa ne, ba zai yaba musu fita ba, gwasulin zai ya ce, "To sai wannan," tunda ba su da hankali. To kaga su wa'annan sadatu na Malam Abubakar, yadda ka faɗa, ijtihadi ne suka yi, to sun yi kuskure. To amma kuskuren shikenan, man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahidun. To saboda haka yanzu su lada ɗaya kawai za su samu ta kishin addini, amma ta bayyana hukunci yadda yake, to sun kauce, sun kauce. Saboda haka wannan ijtihadi suka yi, suka kuskure, dan ba haka ya kamata ba. القضاء في من وجد مع امرأته رجلا. Wannan nukta za ta yi bayani akan mutumin da ya zo ya samu wani tare da matarsa. To abin da ya sa ire-iren waɗannan zantuttuka za ka ga ana kawo su, saboda inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma. Duk wani misali na rayuwa za a ga za a kawo shi. Saboda mi? Saboda idan musulunci ya ce zai ji kunya, to ai a nan ne tawayarsa take. Abin yana da ban sha'awa na musulunci. Akwai wani report da na samu, wasu likitoci suka bayyana. Likitoci ne fa na duniya, ba wai 'yan ƙananan da Allah ya haƙuri a kalmar bai kamata in yi ta ba. To sandar da kake da ita ba ita ce taka ba. To in ka ce likitocinmu nan ba manya ba ne, ai bai daidai ba. In ba ka da lafiya su za su duba ka, in magani ne su za su baka, in allura ce su za su kace kanana. A manyan likitocinmu na nan, ba manyan likitocinmu na nan suka faɗa ba, wasu likitoci ne na duniya. Yawo shi ne daidai, likitocinmu duk manya ne, ba ƙaramin likita cikin likitocinmu. Binciken da suka gabatar suka ce mutumin da yake kula da wanke hannunsa kafin ya ci abinci, ya ci ya samu nasarar 60% na kamuwa da ƙwayar cuta. Don Allah ka ji wannan bincike. To ka duba irin yadda musulunci ya nuna wa musulmi ya kula da alwala. Ba na zaton akwai wani tsari na tsafta ko a Turai wanda ya kai musulunci kula da wanke hannu. Babu. To kaji 60% in dai za ka kula da wanke hannunka kafin ka ci abu, to ka samu nasarar 60% ga barin kamuwa da me ƙwayoyin cututtuka. To musulunci yana tantauna ire-iren waɗannan ne saboda a san ina ne in aka samu matsala irin wannan ya kamata a yi. Ba a bar mutum ba a yi masa irin wani koyon keken da tafi ka mutu.
A tura ka shi kenan a ce to yi aiki da hankalinka. To ba daidai ba ne, musulunci baya haka. Kowace irin rigima za ka ji, kowace irin kwamacala za ka ji an kawo ta. Malamai har ma akwai lokacin da Allah yake buɗe kwalwarsu su rinka tunanan wasu matsaloli. Matsaloli ne za su to yanzu da kaza zai zama kaza, ya ya kamata hukuncinsa? Sai shi, to inda kaza zai zama kaza, ai hukuncinsa kaza, saboda Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza. To da kaza zai zama kaza fa, to ai wannan hukuncinsa kaza zai zama. To inda kaza zai zama kaza fa, su fa kadai za su yi ta yi. Allah ya buɗe kwalwar, ya sa haske, tana ta tafiya, tana ta, saboda mi? Saboda kada wani abu ya zo watan wata rana a ariyar musulunci a ce a wannan ba mu san shi ba. To shi yasa maganganu ire-iren waɗannan za a ga musulunci yana kawo su. Hukuncin wanda ya samu wani mutum yana tare da matarsa yana fasadi. Yawwa, shine cikon maganar. حدثنا يحيى عن مالك عن سهيل بن أبي صالح السمان عن أبيه عن أبي هريرة أن سعد بن عبادة قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أرأيت إن وجدت مع امرأتي رجلا أمهله حتى آتي بأربعة شهداء؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. حدثنا يحيى هذا تدمو عن مالك يا كربو daga Imam al-Mazhabi, an Suhail ibn Abi Salih daga ya karbo daga Suhail dan Abi Salih as-Samman, an abihi ya karbo daga babansa, an Abi Hurairah ya karbo daga Abu Hurairah, anna Sa'd ibn Ubadata, cewa Sa'd dan Ubada, kana li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da manzon Allah: ara'aytu, manzon Allah, tambaya nake yi, in wajadtu ma imra'ati rajulan, misali da zan samu wani mutum tare da matata, umhiluhu, saurara masa zan yi, hatta ati bi arba'at shuhada, sai na zo da shaidu huɗu, kowanne ya zo ya ce eh, a lalle na gani. Ya je kuma ya samo ni, a lalle na gani. Ya je ya samo na uku, a ina shaida. Ya je ya samo na huɗu, wannan tabbas kana da hujja. To, faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce na'am, abin da za a yi kenan, abin da za a yi kenan. To wasu zantuttuka ba waɗannan ba za su taso, amma kamata a tsatsafe wannan. Wato ɗazun nake mana wata magana cewa duk mutum na duniya yana da boda. In ka ji ana rigima, bodarsa aka shiga ba biza. Magana ta fito? To. Na biyu, zamantakewa ta auratayya ba ɗan adam ba ne ya haɗa. Waye ya haɗa? Allah. Saboda haka wa ake bautawa? Allah. Ta yi kyau. Shi idan aka ce aure, wance matar wane ce, me yasa shari'a ta yi haka? Saboda abu ɗaya ko biyu ko uku. Ana son akwai na hudun, ko kuma akwai shi ma yana cikinsu. Na farko, tsarkake nasaba. Da aure ne za a ce wane ɗan wane ne. Na biyu, gusar da sha'awa. Da aure ne mutum zai gusar da sha'awarsa ta bashariya. Faman ibtaga ghaira zalika fa ulaika humul adun ko malumi. To, na uku, kyautata mu'amala, zamantakewa. Domin kullum kamar yadda nake tunatar da 'yan uwa cewa harsashen jagoranci shine haɗa ango da amarya. Shine harsashen jagoranci. Idan har mutum ya samu wato gogewa ta iya zama da matarsa lafiya, to zai iya shugabanci. Idan ko ya kasa iya samun cin nasara wajen iya zama da matarsa, to duk inda aka yi sai an ga tangarɗa.
Saboda haka musulunci ya nisantar da tsakanin wacce za ka aura da kai. Ba ta kusa ba ce, a wacce ta rayu wani guri wasu jama'a, kai kuma ka rayu wani guri da wata jama'a, sai a ce to a haɗa a ga hankalinku. Aka ce kuma kai kai ne shugaba, duk inda za a zauna akwai shugaba, to kai kai ne shugaba, mu ga irin shugabancin naka. To kaga wannan shine ma'anar mai zamantakewa. Nan ne za a ga tausanka, nan ne za a ga kirkinka, nan ne za a ga baiwarka, nan ne za a ga rowarka, nan ne za a ga rashin tausanka, nan ne za a ga fajircinka, nan ne za a ga komai dai naka, a nan ne za a so maganinsa. Kuma a ƙarshe annabi ya ce to ku waɗanda kuke zaune da mata, ku sani al'ada yadda Allah ya halicci mata, mutumin kirki dama sunansa tuwon tishi, mutumin banza kuwa shine wanda suke haba-haba da shi. To ni na fi son in zama tuwon tishan fiye da in zama wanda za a dinga haba-haba abin na haba-haba da ni. Saboda haka ke ganin mata ɗan giya ta fi kowa ladabi, yanzu nan ta ci duka. Sai dai ba ruwa na. Ka kai a tambayi Alhaji Umaru. To kaga waɗannan ababen uku ko? To tunda Allah ya haɗa a cikin hadisai karatu da muka yi, idan aka ce an samu matsala irin wannan, ɗa na waye? Alwaladu me aka ce? Lil firashi. Malam Bakar, an tana da karatu nan ko? Allah ji ga Alhaji Mai Tilata. Ai karatu wannan karatun wato yadda ya shiga Alhaji Mai Tilata, wato ina mamaki. Alwaladu lil firashi. To kaga idan aka samu kwama cala irin wannan, alwaladu lil firashi, kaga manufar musulunci ne waccan tana nan, tana nan cewa a tsarkake me nasaba, alwaladu lil firashi. Saboda haka ɗa dai na mai mata ne, shi kuma wannan zuwa za a jefe shi. Saboda mai? Saboda manufar musulunci ta zama ta tsira. Wannan kuma dama shi abinda ake so zama tsakanin mutum da matarsa, kyauta zato, kyauta zato, banda munan zato. To kuma in ya bayyana shikenan, Allah yana da hukunci akai ko bai da shi? Shikenan yana da hukunci, abin da ya ce a hukunta shi za a yi, kuma a tsaya nan. Wanda ko ba al'adarmu ba ce, saboda bambanci tsakanin gafaranmu da ta Allah. Tare da Allah baya mantuwa, rufe abu yake in aka yi masa laifi, baya cewa a soke ko a yaga takardar. Ba a goge laifi, a zambu la yabla, ba a goge zunubi. In dai mutum ya yi zunubi ya tuba, sai Ubangiji sai ya sa a rufe. Ai mala'iku ne za su karanta ko? To ba za su gani ba, an rufe, an sa an rufe. Idan a littafi ne sai a ɗauke nauyin wannan zunubin, sai in an ɗora ma shafal ba wannan nauyin an ɗauke, amma yana nan fa. Saboda me? Innal insana aksar shay'in jadala. Dan adam ya fi kowa rigima. Dan idan Ubangiji bai wannan ba, dan adam zai iya cewa shi kage aka yi masa, abinda sharri aka yi masa. Mala'iku ne, to ina ganin su ne Ubangiji, abinda ba na ga kawai sun kaga min abu. Dan adam zai wannan. To walillahi hujjatul baliga. A ɗauko wannan ɗin, kuma a ɗauko secret file ɗinka, kyamarar da aka kunna maka, sai a ce lokaci kaza a ɗauko da ƙarfe kaza, ran kaza ga watan kaza, mai wane yake ciki, sai a kunna kawai sai a ga mutum. To ka walillahi hujjatul baliga. Na'am, to wannan yana abu nan ko? To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, saboda abin yana da mafita ta kowane ɓangare. Babu illa, babu cutuwa. Ya fita?
وحدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أن رجلا من أهل الشام يقال له ابن خيبري وجد مع امرأته رجلا فقتله أو قتلهما معا، فأشكل على معاوية ابن أبي سفيان القضاء فيه، فكتب إلى أبي موسى الأشعري يسأل له علي بن أبي طالب عن ذلك، فسأل أبو موسى عن ذلك علي بن أبي طالب، فقال له علي: إن هذا الشيء ما هو بأرضي، عزمت عليك لا تخبرني. فقال له أبو موسى: كتب إلي معاوية بن أبي سفيان أن أسألك عن ذلك. فقال علي: أنا أبو حسن، إن لم يأت بأربعة شهداء فليعطى برمته. سبحان الله. يا دي. وحدثني مالك إمام المذهب يا زنتدني أن يحيى بن سعيد، an kaɗo daga Yahya dan Sa'id, an Sa'id ibn al-Musayyib, ya kaɗo daga Sa'id ibn al-Musayyib, anna rajulan, akwai wani mutum, min ahli Sham, daga mutanen Sham, yuqalu lahu, ana cewa da shi Ibnu Khaybari, wajada ma imra'atihi rajulan, sai ya samu wani mutum tare da matarsa, faqatalahu, sai ya kashe mutumin, au qatalahu ma, ko ya kashe su su duka, ma'an, baki ɗaya. Fa ashkala ala Muawiyata ibn Abi Sufyana, hukunci na wannan hukunci, Abu Sufyana sai ya kasa yadda zai warware wannan hukuncin. Duk abin da ya kara sai ga bai daidai ba, duk abin da ya kara sai ga shi kai, ya ce ka ni hukuncin nan ban san hukuncin ba. Da abin ya rikice masa, fakataba ila Abi Musa al-Ash'ari, sai aika wa Abu Musa al-Ash'ari, yas'alu lahu Ali ibn Abi Talib, da Allah ya tambayan masa Sayyidi Ali. Dukkan su gwamnoni ne, amma da yake wa kulli zai ilmin alim, to saboda haka ba ce Abu Musa al-Ash'ari ya ba su fatawa ba, a'a, ya tambaya masa Sayyidi Ali. Fasal Abu Musa an zalika Ali ibn Abi Talib, sai shi Abu Musa al-Ash'ari ya tambayi Sayyidi Ali dan Abu Talib. Fa qala lahu Ali, sai Sayyidi Ali ya ce: hadha shay'un ma huwa bi ardi, ya ce kai, wannan abun ba yi shi ƙasata ba. Wannan yana nuna cewa idan mutum yana gwamna ya kamata ya zamanto yana da ido kwala-kwala, yana da kunne buɗaɗɗe, duk abin da ake yana sane da me ake yi. Saboda haka sai dai Ali ya ce ba a ƙasa ta aka yi wannan ba, a ina aka yi wannan kwama cala? Faƙala Aliyun: inna hadha shay'a ma huwa bi ardi, ya ce ba a ƙasa ta aka yi wannan ba, dan yana ganin kamar ko wani abu ne ake son a ɗan sakaya masa, an yi a ƙasarsa, to an rasa yadda za a duso shi da abin. Azamtu alaika, dan Allah gaya min a ina aka yi wannan, ba a ƙasa ta bace. La tukhbiranni, gaya min a ina aka yi wannan. Faqala lahu Abu Musa, ya ce to ai zan gaya maka sai dai Ali. Kataba ilayya Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya dan Abu Sufyan ne ya aiko min, an as'alaka, ya ce in tambaye ka wannan kwama cala a ƙasarsa inda yake gwamna a nan aka yi. Faƙala Aliyu, sai dai Ali ya ce: ana Abu Hassan, ya ce ni ne Sayyidi Ali baban Hassan, ƙofar ilimin Annabi, zan ba da fatawa, saboda haka za ka kunne ka ji da kyau. In lam yati bi arba'ati shuhada'a, wannan mutumin da ya kashe wa'annan in bai zo da shaidu guda huɗu ba, falyu'ta bi rummatihi, a tungume shi a ba dangin wanda ya kashe shi ne. To kaga wannan idan bayanin farko bai fito ba, kaga sai aka kama wannan yana da mafita, sai aka kama yana da mafita. To wancan bayanin na farko dai shine Da ya zance dai ce yadda za a fahimce ta sosai. Ma'ana, ai ka san a tsarin musulunci idan aka ce wane ya kashe masu wane dan uwa ko, to ai ɗayan abu uku ne in ana son rigima a kashe ta. In ko ba a son a kashe ta, kada a bi wannan hanyar sai ta tashi, domin wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. In kana ganin a yau kai kake da ƙarfi za ka iya mutsitsike wane, to ai gobe ka sayar da Allah zai mai da shi ba. To saboda haka hukuncin Allah a bi shi shine daidai. Idan aka ce wane ya kashe ɗan uwan wane, to magana farko ya yadda cewa eh, shi yayi wannan aiki, ko a tabbatar da cewa shi yayi wannan aiki, to daga nan za a soma hukunci. E, ya tabbata ya yadda shi yayi, ya yadda shi yayi, e, ya yadda shi. To ga wakilan wanda aka kashe, ga kuma wakilan wanda ya yi kisa. Sai alkali ya ce to ku suwa ne, don ko a kotu za a gabatar da babba, ku suwa ne, wane da ya kashe maku naku yana neman ku yafe masa. To duk wanda abin ya shafa yana nan, su ake cewa usba. Usba dangi na wajen uba, su ne suke da fawa a wajen mutum. In mutum ya aika aika, su za su tara kuɗi na me, na fansoshi in harkar kuɗi ce. To shikenan dangin wannan wanda aka kashe, to zuwa ne aka gani, ya ake gani, kun ji abin da ya ce. Sai a samu ne ce ba za mu yadda ba. To fa shikenan, shi dama wakili ne, ba zai taushe shi ba. Ya ake gani, ba kada mu yadda ko ai ba za mu yadda ba, za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, mu ba za mu yafe masa ba, ba za mu yafe masa ba. To wani mai ake ciki? Ai Allah ya baka nasara, mu ba za mu yafe wa wani ba da ya kashe mana wani namu. To kaga zancen afuwa ta kau. Idan ko suka ce to mun yafe, Allah ya kiyaye gaba, to magana ba za ta sake tashi ba. Da wani ya motsa ce a'a, ku muka yafe masa, ku muka yafe masa, kaga magana ta wuce. To idan aka ce suka ce su ba su yadda ba za su yafe ba, sai alkali ya sake cewa to ya ce yana neman, ko kuma sai a ce to kaji ba za su yafe maka ba. Sai ce to Allah ya gafata malam, a nema man in biya diya. Dan ba alkali ba ne zai faɗa. Daga nan ne shari'a ta yadda cewa a iya ɗaukar lauya, saboda wani ba zai iya bayani na abin da yake so ba, wani bai san haƙƙinsa ba, amma lauya shi ya karanci haƙƙinsa kuma ya magana dama a gaban alkali, dama abokin maganarsa ne. Ille dai kawai an koya masa ladabin yadda zai yi magana da shi, saboda kada yau da gobe ta sa a kawo wasa. Sai ya ce to yana neman, sai ya ce to gabta malam, a nema man in biya diya. Sai alkali ya ce to wannan wane yana neman ku yadda ya biya ku diyar naku da aka kashe. Sai shi shugaban ya ce to wane ya kuke gani? Ba zai biya ba, ba zai biya ba, goma ya kuma, goma ya kuma. To kai su wani wani baka ce komai ba. Ya wani shikenan, ya biya diyar, ya biya diyar. To an yadda a biya diya, sai a ce to diya an yadda, diyan mutum a yanzu kaza kaza ne, wani a kawo kaza. To daga nan kuma sai a gaya za a kwacancana abin, kai kawo 500,000, kai kawo 400,000, kai kawo 100,000, wani kai 50,000 za a kawo, kai wani kawo 25,000 ma sun isa. Sai a har haɗa miliyoyin sai a kawo. Idan ko suka ce a'a ba za su yadda ba, wa ya kashe mana dan uwa, yaushe yake da kuɗi, mu za a nuna wa kuɗi, billahi lazi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. To ya ake ciki? Ai ba mu amince ba, Ba ma buƙatar diya. Ba kwa buƙatar diya? Ba ma buƙata. To kaji wani ba su yarda da diya ba. To daga nan sai kisasi. To kisasi shine kawai a zo gaban su, gaban sauran mutane a kashe shi, kenan maganar ta mutu. In ba haka aka yi ba, to ba abin da zai kashe rigima ta kashe rai. To na
Kisasin shine
eh?
Kisasin shine an suka faɗe shi a nan waliyuti.
Walu da birin mace, a tungume shi a ba su. Yau wato a nan ciyan, to shine yau wato shi kaji wannan bayanin ne aka taƙaice. Eh, walu da birin mace, wato a tungume shi gaba ɗaya a sai yadda suka yi da shi, sai yadda suka yi da shi. To shine birin matihi, sai yadda suka yi da shi, ko a yafe, ko a abin nan ya sunanta, diya, ko kuma kisa. To sai da suka yi da shi. Allah yana cewa walakum fil qisas hayatun ya ulil albab. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى اله قدر المقدار لازم صلاة تفتح لنا بها ابواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا ابواب الشر والتعسير. اللهم انت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، فمن علينا بقضائها مرات لقلوبنا وابداننا برحمتك يا ارحم الراحمين. ما لهم كاشي اشكال ولا امين امين.